To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiyya Najeriya Radio Online. Kamar yadda muka rubuta cewa za mu kawo muku hira da wannan Auwalu Anyayo, ɗaya daga cikin jagorori a mazaɓarsa na ƙaramar na wato Ɗandago, kuma ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiya jajirtattu a mazaɓar wato ƙaramar hukumar Gwale. Akwai shafinmu na Muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online and TV, akwai shafin na Muryar Kwankwasiya Najeriya, akwai Muryar Kwankwasiya TV, akwai shafinmu na WhatsApp da Telegram da Instagram, duk za a ga wannan hirar da za muka kawo. Sunana Nazir Goron Dutse, muke tare da Honorable Auwalu Anyayo. A gurguje, Honorable Auwalu Anyayo, mu ne maka barka da shigowa wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Honorable Auwalu Anyayo, na ganka da farin cikin ka da annashuwa ka shigo wannan kafa ta mu ta Muryar Kwankwasiya. Ban san wani sako ake ɗauke da shi ba ga al'ummar jihar Kano.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ne, da lokaci a gana cikin farin ciki, a cikin farin ciki nake, farin cikin da babu iyaka, musamman ganin yadda Allah ya mana baiwa, Allah ya ba mu gudunmuwarsa, ya ba mu kariyarsa, da ɗan local government ɗinmu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba shi dama ya zama yau shi ne zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Muna yi wa Allah godiya wacce ba ta da iyaka.
To amma Honorable, wannan ƙaramar hukumar taku cike take da wato ƙalubale, inda a nan ɗan zaɓaɓɓen gwamna yake, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, da kuma shi wato jam'iyyar adawa Abdullahi Abbas. A wannan ƙaramar hukuma take, wani ƙalubale aka fuskanta kuma yaya aka yi aka shawo kanta?
Ai babu wani ƙalubale da muke fuskanta a wurin wani ɗan APC a Gwale. Idan mun ce musu babu jam'iyyar, ai ba sa yarda. Amma da sun gani, sun kira tsiya kuma sun ganta, kuma suna ganin ta, kuma sun ci gaba ganin ta sai ta cinye su ma tsiyar da kansu. Allah ya ba mu tunanin akwai APC da zai iya buɗe magana a Gwale da sunan shine shugaban jam'iyya ko ɗan jam'iyya ko ɗan majalisa ko waye. Wallahi mun gama da APC.
Ta yaya?
Wallahi to ai kamar yadda muke nuna maka, zaɓe ne ba kai guda biyar.
Na'am.
Na farko an yi zaɓen shugaban ƙasa, suna ɗan takarar su Bola Ahmed Tinubu. Bai ci Gwale ba. Ɗan takararsu na majalisar tarayya akai yake muka da shi. Ɗan takararsu na majalisar jiha akai yake muka da shi. Sanatan da suke magana nasu ne, yana kai muka da shi. Gwamna, ɗan takarar gwamna nasu ne, mataimakin gwamna ne muka da shi. To wa zai ce maka a Gwale na da mutum? Ina APC a Gwale? Ai babu ita. Ba fa sun ci biyu mun ci uku ba ne, ko sun ci uku mun ci biyu. Mun gama da Gwale, mun gama da shafin APC gaba ɗaya a Gwale. Kai a Kano State wallahi ne magama mun gama.
To amma wannan rabar dai abin da ake faɗa, ai Abdullahi Abbas shine firgicin ku a ƙaramar hukumar Gwale.
To ai bai firgicin ba, ya ga firgicin ba. Yanzu zai shi ce dan Gwale shi mana. Ya fa tsaya rabe rabe tun yanzu. Ai ba maganar ɗan APC a Gwale. Abdullahi Abbas ya kira tsiya kuma ya ganta, kuma suna ganin ta da shi da mutanensa.
To amma wannan rabar ana faɗa cewa wannan fa zaɓen da aka ci fa haram ba aka yi. Hatta ma yanzu suna cewa ba Injiniya Abba Kabir Yusuf za a rantsar ba. Cewa suke yanzu ta ana kotu, suna faɗa 29 ga watan Mai ɗin nan Gawuna za a rantsar ba Abba ba.
To ai dai Gawuna za a rantsar, shi za a fitar rantsar da Peter Obi kenan. Ko shi ba kotu suke ba? Ai hayaniya ce. Kai kake magana wai za a rantsar da Gawuna, ta yaya? Ta wace hanya? Babu wata hanya za a
A wai sun ce wai ai har ba kuka yi a wannan.
To har ma kai da kake da soja da 'yan sanda, ta yaya maka rambi? Kai kace ba kake da komai. Ba za ma iya zaɓen ba. In ma an ci za ka ƙwace, ta yaya? Allah ya tabbatar da nasara Abba Kabir Yusuf. Ku daina magana wani ko kotu ko ba kotu ba. Alƙalin da za a kai wa shari'a ba shi da hankali. Shi ba Gawuna bai ci nasarawa ba, bai ci akwatinsa ba. Ɗan takararsa da shugaban ƙasa bai ci nasarawa ba. Ɗan takararsa na majalisar tarayya bai ci nasarawa ba. Majalisar bai ci nasarawa ba. Wani shashi ne zai ce masa ya ci Kano kuma yadda? Shi ma mutum ina ne?
To yanzu Honorable, a mazaɓarka ta Ɗandago, wani shiri yanzu aka yi na tunkarar ganin an je wannan takara, wato an je rantsar da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida?
Wallahi tun da karan da aka ce mun samu nasara, Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, muke ta shirye-shirye, kuma alhamdulillah shirye-shirye ma yayi nisa. Rantsuwa kamar an yi ta ne an gama jihar Nabi Ramatu, kuma za a yi ta lafiya a gama lafiya. Jihar Kano za ta dawo yadda take da, ba yadda take a hannun 'yan gargajiya ba, su yi abin da suka dama, ba san ma ana ganin su ba. Amma yanzu Lagos ya karye, an gane me suka yi, kuma sai ma mun tabbatar da nasarar Abba ta tabbata, an rantsar da shi, ya ci, ya kama aiki gadan-gadan. Dan al'umma hankalin su ya kwanta. Dan yanzu ana ta firgici ana wai ana zuwa kotu za a je wai da hayaniya ce. Sun ce ma ba za a yi zaɓen ba. Allah ya kawo lokaci aka yi. Sun ce ba za a bayar ba. Allah ya kawo mu aka ba mu. Sun ce ba za a ba certificate ba. Allah ya kawo lokacin shi ma aka bayar. To suna magana nan zuwa hayaniya ce. Mu ko yanzu jira muke a ce mana Abba ya an rantsar da shi ya kama aiki, kuma alhamdulillah mun san Allah zai dafa masa, Allah zai kula da shi, Allah zai ba shi damar ya yi inna Ya kamata al'umma Kano za su aminta shi 100%.
To, saƙonka ga al'umma.
Saƙuwa da al'umma su ci gaba da addu'a, inna Allah ya ba mu wannan nasara, Allah ya ci gaba da riƙa mana ita. Bayan ya riƙa mata, Allah ya ba mu iko su jajirce su yi mana aikin da ya kamata. Muna kira, muna ƙara yin addu'a daga jagoran mu da shi Excellency, Allah ya ƙara kula da su, Allah ya shiga da Allah ya shiga gaban su da bayan su, Allah ya kare mana su, Allah ya kare mana su.